A wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum malam. Malam, menene fassarar mafarkin macen damisa?"
Shehu Gani Annabarsi ya fassara mafarkin macen damisa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 390, babu nuni, babi da yake magana akan harfin nuni. Kuma mutane da Allah su riƙa lura a program namu, za mu riƙa faɗin babi da shafi, saboda in shafin in bugun mu ya zo ɗaya da kai, saboda littafin da yake a hannunmu gaskiya ya daɗe da saye, aƙalla sama da kusan shekara 20. To kaga kenan ƙila an yi wani bugu da aka canza wasu abubuwa, ƙila ya zama na faɗi shafi, shafin mu bai zo ɗaya ba, sai a duba irin bugun da yake an daɗe da bugawa, irin bugun da yake ya kai shekara 18 ko sama da haka, su ne za a iya samun irin wannan watan bugu ɗin ya zo shafi ɗaya. Yake cewa duk wanda ya mafarkin macen damisa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, kamar yadda na faɗa, shafi na 390, babu nuni, babu da yake magana a ƙarfin nuni, yake cewa wani mutum ne ma'abuci dukiya, sannan kuma yana da sarauta a hannunsa, kuma ja'iri ne, bai iya watan ƙiyayya ba, bai iya ƙiyayya ba, kuma yana bayyanar da sharri kala-kala. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga ya kashe macen damisa, wani maƙiyinsa ne zai mutu. Duk wanda ya ga ya ci naman damisa, zai samu dukiya mai yawa da ɗaukaka. Duk wanda ya ga ya hau damisa, zai samu arziki, zai samu ɗaukaka, zai samu sarauta. Duk wanda ya ga damisa mace kuma ya ga tana yo kanshi za ta cutar da shi, kuma ya ji tsoro, to ya kiyaye daga sharrin maƙiya. Babi da yake magana akan damisa, macen damisa, yana da tsawo, yana da bayani mai yawa, sai dai ƙila lambobin da ake sawa a editing a iya bibiyan mu, ƙila a iya samun wani bayanin daban. Wallahu a'lam, Allah shi ke da sani.